وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا.
سورة الرحمن عز وجل 77 آية.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da wannan rana mai albarka. Yau mun zo muku ɗauke da wannan sirri game da wanda matarsa take yawan yaji ko kuma ta yaji, an yi an yi ta dawo taƙi, to kakka je biko. Ko kuma namijin da ko kuma macen da mijinta ike yawan fita yawace yawace yana bin mata, to wannan sirri insha Allahu zai kawo matsala tsakanin ma'aurata akan wannan matsala. Wannan sirri mace tana iya yi wa namiji, namiji yana iya yi wa mace. Kafi ne wanda idan ka kafa matarka insha Allahu har abada ita da barin gidanka. To duba da yanayin yanda mutane suke yawan kiran mu akan waɗannan matsaloli, to insha Allahu shi ya sa muka yi ce bari mu ɗora shi a nan, duk wanda yake da buƙata in Allah ya yarda ga shi nan. Da farko za ka samu ƙwai, ƙwan kazar gida. Idan ka samu ƙwan kazar gida sai ka wanke shi. Bayan an wanke shi sai a rubuta wannan ayar makisina fihi abada, ƙafa huɗu. Idan ka rubuta ta ƙafa huɗu, to za ka buɗe wannan munjayen na farko sai ka sa sunanta ko kuma ki sa sunansa. Idan mace ce, mace tana iya yi wa namiji, namiji yana iya yi wa mace. Idan aka sa sunansa sai a bar ƙwan, bayan ya bushe sai a je, in mace ce za a je tsakiyar ɗakinta a haƙa rami. Wannan ko ta yi yaji kakka je biko, kawai kai wannan aikin ka koma gefe ka zura wa sarautar Allah ido ka ga ikon Allah. Idan aka haƙa rami iya gwiwar hannu, sai ka a cikin ɗakinta sai ka saka wannan ƙwan. Bayan ka saka wannan ƙwan sai ka ambaci yanayin irin abin da kake so ya faru da ita, ka sa kana so Allah ya dawo ma da ita, kuma sannan Allah ya hana ta fita gida har abada sai inda ikonka. To wannan insha Allahu sai a mayar sai a rufe. To in dai mace ce tana iya yi wa mijinta in ya kasance yana bin mata. Ga 'yan uwa kuma almajirai kuna iya ɗaukar wannan sirri ka yi ma wanda ya zo maka da buƙata ko da ba kwa tare.
Matarka tana iya fita waje ba tare da yardarka
Ana iya yin sa ɓangaren budurwa, ana iya yin sa ɓangaren ubangida wanda kuke ɓangaren kasuwanci ko ofis, ko kuma ubangidanka dai wanda kake so ku kasance da shi har abada. To wannan kafi ne, kana iya kafa mutum a tare da kai, kuma ko da wanda za ka yi wa aikin ba ka tare, zai gaya ma sunayensu insha Allahu, kuma za ka yi masa aiki in Allah ya yarda. Game da wannan sirri ba ma kokwanto kuma ba ma shakku. A buga wannan sirri za a samu abin da ake nema dangane da kafi mutum wani a ƙasan wani. To insha Allahu wannan mujarrabi ne sahihi.
ومن دونهما جنتان فبأي آلاء ربكما تكذبان.